'Yan uwa, duk abin da idan mafaɗin magana wawa ne, kada ya zamanto mai jinta ya zamanto shi wawa ne. Idan mutum zai kasance a irin wannan lokaci mai albarka, lokaci na Ramadana, mutum wadda furfura ta kama shi, ya kamata an fara masa flashin na ya kusa komawa ga Allah, saboda alamomi na furfura sun zo masa, amma ya shiga alkebba, ya sa riga, ya sa wando, ya sa babban riga, ya yi rawani, ya ajiye Ƙur'ani gaba a Ramadan, ya yi ƙarya kuma a wannan wurin, wannan abu akwai lalacewa da yawa. Shekaru 8 zuwa 9 da suka gabata, ya zo wannan garin ya ce zai tona wa 'yan ɗariƙa asiri. Ya je ya ɗauko Jawahirul Ma'ani, ya buɗe, ya kasa karantawa, tunda Jawahirul Ma'ani wannan abun haka yake. Ya kasa karantawa tunda Jawahirul Ma'ani babu wasali. Tunda babu wasali, bai san meye nasba da raf'a da jazma da sukuni da na'ati da sifa da wane ne ba, bai san wannan ba. To tunda bai san wannan ba, ya kasa karanta Jawahirul Ma'ani. Da ya kasa karantawa, sai ya ce to yanzu a dai bar maganan Jawahirul Ma'ani, a dawo aikin hankali. Ya kulle Jawahirul Ma'anin, ya ajiye a gefe, ya yi maganganun da zai faɗa. To yan uwa, irin wannan da haka za mu tafi. Kuma Salatul Fatihin nan ba wai mu kaɗai muka yi magana a kanta ba. Shehu Dan Fodiyo rahimahullah malami ne wadda duniyar musulunci ta yadda Shehu Dan Fodiyo malami ne, kuma malami na sunna, kuma su ma sun ce sun yadda da shi malami ne. Har addu'a an masa a buɗe karatu na bana cewa a kan shi, tun da shi kuma duk wani wanda yake almajirinsu sun ce akan masabar Dan Fodiyo yake. To alhamdulillah, ga wannan littafi na Dan Fodiyo wanda ake kira wato Dala'ilu na Shehu Usmanu Dan Fodiyo, wato ainihin salatai ne wadda Shehu Dan Fodiyo yake riko da su, yake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ya kawo salatai mabambanta masu yawa a cikin wannan littafi. A wannan littafi ga abin da ya faɗa a kan Salatul Fatihi. Ya ce Salatul Fatihi gashi nan, ya kawo shi da wannan siga, shafi na 5 zuwa na 6. Ya ce: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Yace hazihi salatu ta'adilu 600 aw 700 alfi salatin. Wannan salatin yana daidai da wani salati wanda ba wannan ba, daidai yake da salati 600,000, wato 600,000 ko 700,000, in ji Shehu Dan Fodiyo. Kun san kuma Shehu Dan Fodiyo ba Tijjaniya yake ba, Kadiriya yake yi. Kuma wannan ainihin littafinsa ne da la'ilinsa wadda yake karanta waɗannan salatai, hada Salatil Fatihi din a ciki. Ɗaya kenan. Na biyu, bayan wannan littafi wadda ke hannuna, Kitabul Ajwiba, wato Al-Ajwibatul Muharrara, wannan littafi na Shehu Dan Fodiyo ne wadda ya aka rubuta. Wato gashi nan, wannan littafin ga yadda yake, littafi ne na Shehu Usman ibn Fodi. Shi ma ga abin da ya magana akan ainihin matsayi na Salatul Fatihi. Ba wai ya kore ba, yana ba da falalanta da muhimmancinta da ainihin riko da ita. Sai ya kawo wani magana, ya ce: wa qala Abdul Khayyadi ibn Muhammad al-Harushi fil Fath al-Mubin sharhi Kanz al-Asrar lahu, qala al-imam al-wali Sayyidi Ali al-Bakri al-Misri radiyallahu anhu. Ya kawo wannan, ya ce Abdul Khayyadi dan Muhammad al-Harushi ya faɗa cikin Fathul Mubin, sharha na Kanzul Asrar, ya faɗa wato game da ainihin waliyin nan, shugaba jagora Aliyul Bakari al-Misri, ya ce: man qara'a hadhihi salata wa lam yadkhulil jannata la yaqbidni bayna yaday Allah tabaraka wa ta'ala. Shehu Dan Fodiyo ya kawo wannan, ya ce yana ɗaya daga cikin falalan Salatul Fatihi, duk wanda ya karanta Salatul Fatihi kafa ɗaya ya karanta ya mutu da imani, in ya mutu bai shiga aljanna ba, wannan waliyin ya ce ya kama wuyarsa a gaban Allah, ya ce ya ci amanarsa. Wannan ba mu muka faɗa ba, littafi ne na Shehu Dan Fodiyo. Idan Shehu Dan Fodiyo ma kuma bai san sunnan ba, bai san musuluncin ba, to sai mutum ya gaya mana shi kuma daga ina ya samo musuluncinsa.
Duk wanda bai bambance meye giwa, meye ƙwayar zarra ba, haramun ne, in ji Shehu Dan Fodiyo, ya ɗauki kuɗinsa ya je ya sayi littafin sufaye a kasuwa. Haramun ne, haka Shehu Dan Fodiyo ya faɗa. In bai da Ihya'u Sunna, muna da Ihya'u Sunna, ya zo mu bashi ya duba. Wannan haka abun yake. To saboda haka yan uwa, abun da muke kai wallahi ba wasa bane, abun da muke kai ba ƙaulani bane, wato muna da wani fahimta ko fihi taraddudun ko nazarun ko fihi nazarun ko tawaqquf ko wane ne, ba mu da wannan a cikin lamarinmu. Wallahi yaƙini muke kai, kuma har gaba da gobe ruwa yana maganin dauɗa. Waɗannan ainihin bayan Allah da muke tare da su, duniya ta musu shaidan alkhairi, kuma ga yadda suka koma ga Allah, duniya ta musu wannan shaida. A sake dawowa mana cikin gida, yaya suke, yaya muke, yaya jagororinsu suke komawa ga Allah, ya jagororinmu suke komawa ga Allah. Su musu mana addu'a, mu musu addu'a. Su mana addu'a yadda ainihin iyayen gijinsu suka koma ga Allah, irin wannan mutuwar su su yi, su ce mana amin saboda Allah. Mu kuma su mana addu'a yadda Shehu Tijjani ya wafati, yadda Sidi Abdulkadir, da ainihin yadda su Shehu Usman Dan Fodiyo, su Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, irin rayuwar da suka yi da komawarsu ga Allah, mu kuma mu irin wannan, su mana irin wannan addu'a, mun roƙe su.
Amin.
To saboda haka ƴan uwa, mu yi wa kanmu gata. Abun da yasa wato as-sakitu anil haqqi kal mutakallimi bil batil, wanda ya shiru bayan ga barna kaman wanda ya yi magana ne da a ci cewa a zo a yi riko da barna ɗin. Waɗannan abubuwa mun ɗauka akwai waɗanda za su iya gyara akan abun. Tun ranar farkon tafsirinmu muka karanta ƙa'idodi. Bayan wannan ya mana ganganci, ba mu ce mar komai ba, muka rubuta a rubuce muka bayar don a bi kadinmu, ba a bi wannan kadin ba, ya zauna ya ci gaba da irin waɗannan abubuwa. Dama mun ce wa inna kasu aymanahum min ba'di ahdihim wa da'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Muddin suka warware abin da aka yi alkawari da su, suka warware wannan abun, to shikenan, wa in uttum udna. In ba su bari ba, ba za mu bari ba. Idan ba su bar mana sharri ba, ba za mu bar warware abun da suka faɗa ba. Wannan duk abun da na faɗa babu zagi, ballantana ashar. Littafi na kawo na Shehu Dan Fodiyo guda biyu, da littafin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, da littafin Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini, da ainihin hujjoji da na bayar daga jaridu. Idan wannan abun babu, su zo su ce mana kage muka musu. Mu ba mu iya zagi ba. Ai zagi ko a cikin banɗaki haramun ne. Zagi, sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, inji manzon Allah. Zagi a ciki, zagi fasikanci ne, zagi fasikanci ne. Sannan ka ainihin yaƙi musulmi kuma kafirci ne. Izan wai har a cikin bayanin da na gani din yake cewa in akwai hujja to a haɗu bana ƙofa mai martaba sarkin Gombe. Ai mu ba muƙabala ba, mubahala ma mun ce ayi. Mubahala ma mun ce ayi, tunda Allah ya ce za a iya mubahala, mu rantse da mu da su, wanda baya kan gaskiya Allah ya halakar da shi. Ai ba su zo an yi ba, ba su zo an yi ba. To saboda haka ƴan uwa, wannan abun wato a ƴan uwa su abu na farko dai, in an karɓi ta ɗariƙa ba a fita, alƙawari ne tsakanin mutum da Allah Tabaraka wa Ta'ala. Na biyu, ba a haɗa ta da wata ɗariƙa, wato daga cikin ɗariƙun sufaye, dukansu gaskiya ne, amma ba a haɗa ɗariƙa Tijjaniya da wata ɗariƙa. Na biyu kenan. Na uku, ba a ziyaran wani waliyi da ziyarta da niyan ziyara na neman madadi a wurinsa, wato sai wanda yake cikin ɗariƙar Tijjaniya, sai dai ziyara ta ukuwa, ta yan uwantaka, wannan za a iya ziyartarsa. Na huɗu, za a kiyaye sallah wato a cikin jam'i da mutane, mutanen kirki, sallu salatal fard fil mala'i rida wa illa fasallu bil iyali wa khaymati. Ka kiyaye ka samu wani mutanen kirki ka dinga yin jam'in sallah tare da su. A gaya musu har yanzu za su kiyaye jam'in za su kiyaye yin wazifa, wato kiyayewa a cikin gida, su tunda mata ne, haƙƙin jam'i ba sai sun fito sun yi musharaka da maza ba. Bayan wannan za su kiyaye ainihin soyayya tsakanin su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma jikokin manzon Allah sharifi ahlul baiti, sannan kuma ba a shan taba. Idan sun kiyaye wannan, da ba su ɗarika Shehu Tijjani da izinin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu.